Sai ka ga mala'ikan mutuwa ya sauka, amma kana murmushi, saboda abokin tafiya ne na gari ya zo maka, ba na sharri ba. Wallahi al'azim, malamin mu, akwai malamin mu, sunan shi Malam Tahir, a Tudun Wadan Zaria yake. Muna secondary school lokacin 99 2000, shekara 22 yanzu. Yayi hatsari, mun gama abin nan da shi a Technical College Malali, ya kama hanyar Zaria, sai ya hatsari, ya fara zubar da jini ta hanci. Aka kai shi asibiti, ya ce kar a tada ma iyalan shi da hankali, akwai kanin shi Ja'far, a kira shi. Da kanin ya zo ce, "Ka je ka duba wuri kaza, na rubuta wasiya a gida, na rubuta wasiya, amma ban yi updating wasiyan ba, akwai abin da ban shigar ba. Ina bin wani bashi, amma shi na yafe mishi, wani kuma ku karɓa ku biya min bashin kaza, su ban rubuta ba, za ku ga kaza, ku yi kaza." Sai nurses ɗin da suke wurin suka ce makanin, da Allah kai mishi magana, tuntun muke so a sa masa drip a fara yanda za a tattale shi, bai amince ba. Sai masa magana, sai ya ce, "Ni na sa abin da ban sani ba, ina da internal injury da su ba za su iya ba, na bugu, na raunatin da ba zan tashi ba." Ya ce ko sun sa ba zai amfani ba. Yana cikin magana, ana magana kawai sai idan shi ya fara juyawa. Sai ce musu, "To ai sun zo, ai sun zo." Kanin na cewa su wane ne, amma ido ya sama, yana cewa sun zo, sun zo. Wallahi sai Malam Tahir ya fara daga hannu yana, "Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum." Sai kalmar shahada, wallahi sai tafiya. Kuma da ya gama kalmar shahada sai da ya ce alhamdulillah, sannan ya tafi. Kaga good register kenan. Uktubu kitaba abdi fi illiyin wa ma adraka ma illiyin kitabun marqum. Malam, za ka yi wannan tafiyar, me za ka yi da kazantan duniya? Me kake jira? To ku bi Allah, ku tara, ku yi tanaji dan wannan ranar. Wallahi mutuwa ba abun tsoro ba ne akwai aiki na gari. Ɗaya kake tunani dangi, a baka da matsala, wanda ya fi ka zai tsaya musu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ce, nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya. Muke jibinta al'amuran ku a duniya, ba ku azurta kanku, muke ba ku arziki. Muna muku bishara da abin da zai faranta muku rai. Allah ta khafu, kar ku ji tsoron abin da ke gaba wanda za ku riske shi, kabari, sirati, watso littafai. A'a, kun ci jarabawan, za ku wuce lafiya. Wala tahzanu, alhuznu shine wani abu da kake so ya subuce maka, ‘ya'ya, mata, gidaje, motoci, kar ku yi bakin cikin rabuwa da su. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ce a gaya muku kalmomin farin ciki game da aljannan da aka dinga muku alkawari, kuka yi imani da ita. Yau ranar haduwan ku ta yi, za ku fara ɗanɗana daga dausayi ta kafin ranar haɗuwa da Allah. Wannan shine kana buƙatan wannan fiye da wani tarkacen duniya. Wannan rayuwar da muke ciki, barin gaya muku, wallahi in ba ku kawo imani gaban idan ku kun aje ba, wallahi mutum ba zai tsira ba a wannan zamani. Fitintunu sun yi yawa, kasuwanci sun karye, ‘ya'ya sun lalace, mukami ya suɓuce, komai tsanani, kaya tsada, komai wahala. To imani shi kaɗai ne abin da ya rage ma mumini yanzu, farfajiyar da zai shiga ya huta ya wataya a ciki.